Kai Allah yana da wani kaya ne mai tsada kamar manzon Allah. Ba gani ba gashi na taɓa takalmin shi. To yanzu duk duniya kuma ta zama takalmin nashi. Duk mai shiga TikTok ya sani. Duk duniya ba abin da ake magana sai takalmin manzon Allah. Saboda haka shi kadai Allah ya yi wannan ma'aunin matsiya tsiyar matsiyata idan ta motsa ta taɓa manzon Allah. To ita kuma wannan darajar tashi sai ta yi ambaliya ta lulluɓe duniya gaba ɗaya. Yanzu dai tun farko azumin nan aka taɓa takalmin annabi. Aka ce wani jahilin mawaƙi ya ce takalmin wani jahilin mawaƙi. Shi fa jahilcin shi. Yanzu fa ɗan ƙwairo ba jahili ba. Kuma na tabbata ga Allah fadar fege ya fi ɗan ƙwairo a musulunci, ya fi shi a imani, ya fi shi a ilimi, ya fi shi a hazaƙa. An yi Mamman, an yi Ɗan Anace, an yi Shehu a jilo daga saman duniya zuwa ƙasa, daga ƙasa zuwa ƙasa ta bakwai. Ai kaga abin da wahala. Allah ce falakana samawati wal arda fi sittati ayyamin wa ma massana, babu gajiyawa, babu kasawa a komai na Allah. Wa ma fi samawati wa fil ardi ma ta tasara wa in tajhar bil qawli wa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Da al'arshi da mutumin da ke ƙasar nan idan suka yi magana, Allah yana sauraron ta kuma yana jin ta da madauki ɗaya da kuma madauki yadda wanda zai buɗe baki ya ihu ya ce Allah, da wanda zai sa, wanda zai hau sama saman dutse, da wanda zai karkada da bakin shi ana inda zanni abdi bi ma zakana, da wanda zai faɗi a zuciyar shi. To kai din ma Allah ya fi ka kusa da kayan cikin zuciyarka, balle zuciyarka. Wala karkala kana lisana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi wa nahnu aqrabu ilayhi. To kaga min hablul warid, ƙarshen jijiyar rayuwarka, Allah ya ce na fi ka kusa. Wato kai ɗin nan Allah ya fi ka zama kusa da kanka a kai kanka din ma. Kai ma baka kai zama kusa da kanka ba kamar yadda Allah yake kusa da saboda haka da wanda ya sujada ya alamu wa subhanallahi sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli. Duk ɗaya ne, da mai nuku-nuku da daddare, da mai tafiya ɓadda sawu da rana, da wanda ya bayyana da wanda ya koye a haƙƙin Allah duk ɗaya ne. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya mana albarka. La wa ma ta tasare wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra. Yace Allah ya ce ya Rasulullah ga mutane ko in sun bayyana magana ko sun koye shi, Allah yana sane da asir abin da aka koye. Akwai al-akhfa, abin da ya fi yake gaba da sirrin ji Shehu Ibrahim. Shi sirri akwai gaba da shi, shine hafa akhfa. Sai khafiyu in ji Shehu, daga khafiyu sai akhfa. To wannan matakan guda biyu shi sirri ma bai san abin da ke cikin su. To Shehu ya ce manzon Allah ya wuce wa'annan a kusa da Allah. Allahu la ilaha illa hu lahu al-asma'ul husna. Allah tarayya ba wato ba Ubangiji sai shi, kuma shine mai sunaye kyawawa. Allah ba mu albarkar Qur'ani, Allah ba mu albarkar manzon Allah, Allah ya maimaita mana. A yaƙuri da rashin ƙa'ida da rashin tsarin tafsirin, a yaƙuri. Wannan yana da alaƙa da rauni na ɗan adam, da rauni na lafiya, da dai samun imtihanoni da ibtila'o'i wanda ba wanda ya san su sai Allah. Ana gaya ma ƴan uwa ne kawai dan haƙƙin su a yi musu uzuri, a bayyana musu da uzuri. Muna roƙon Allah, Allah ya yi mana albarka cikin haƙuri, kuma Allah ya sa rayuwar mu kowane safar ya zama ƙarin kusanci ne da Allah da manzon Allah. Allah ya gyara ayyukan mu, kyauta rayuwar mu, kuma Allah ya yi albarka. To ya kure a gurguje.
Lokaci ya ƙure.
Na'am musu.
Tambaya gare ni.
Na'am.
Wai algawata sallah da mutum yake tashi cikin dare.
Na'am.
Akwai wanda suke cewa wai ba kyau mutum ya sallah cikin duhu.
Cikin
Cikin duhu wai ya kamata ya fitila a gabansa.
To wallahi ni dai abin da muka sani sallar ma a cikin duhu ta mafi, saboda gudun riya. Shi yasa Allah ya fi yaba mu waɗanda suke yin sallah a ɓoye a cikin gidajensu ta nafila akan waɗanda suke cikin masallaci suke suna tahajjudi. A wani hadisi ma cewa kai mutane uku Allah na musu dariya. Qawmun idza saffu lis salati wa qawmun idza saffu lil qitali wa rajulun qama fi baytihi yusalli. Ai ba mu kushe muna gani a cikin hadisi manzo Allah yana ta tura mace nesa daga cakuɗe ɗaya ne, yana ta tura ta hadisi, ya ce sallar mace a cikin gidanta ya fi a cikin masallaci, sallar ta a cikin ɗakin ta ya fi a tsakiyar gidanta, sallar ta a